Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد.
Za ku saurari wannan karatu wanda zai zo muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
Wannan salati kamar inda aka sani, salati ne na Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma malamai tunda Allah ya saukar da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa arham sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan yana jikin Lauhul Mahfuz, Allah Allah. Wannan salati shi Allah yake yi, wannan salati shi mala'iku suke yi, wannan salati shi annabawan Allah suke yi, wannan salati duk mutanen kirki masu imani shi suke yi. To, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo da wannan aya: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jibril ya saukar da wannan, ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a gaya ma baya aiki, baya komai, duk ibada shi ake wa, amma ga Allah turo da aya mai girma. Allah ya ce shi a kansa sannan da mala'ikunsa suna yi maka salati. Sai ce to tun da shi ya ma da mala'iku ba kowa yake so ima ba, sai ware wasu mutane. Shi Allah yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Dama masu imani Allah ya kira a nan, ba kowa da kowa Allah ya kira ba. Kuma sai Allah ya ce ku yi salati, kuma abun salatin ku sallama masa gaba ɗaya. Yanzu ma da sai ga wata aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga anan kenan idan Allah ya ce abu kaza, Annabi Muhammad ya ce abu kaza, ko yaya ka kauce wa abu, shi kenan magana ta lalace. Kaga wannan ɗabi'a ce ta faru. Sahabi ne na manzo Allah, duk da ina daga cikin wanda ake zargin su da munafunci, ina daga cikin wanda yake zuwa yakin Tabuka, wanda Allah ya zarge su su 83 ɗin nan, wanda ba su yakin Tabuka ba. Ya cinikayya da wani Bayahude a kasuwar Busra, isiyar masa da raƙumai, ya biyo shi Madina akan ya biya shi. Sai ce na ce zan baka, in ko ba haka ba duk abin da za ka yi. Ya ce a kai ba musulmi ne, kuna tare da Annabi, aka ce dama haka kuke, to ban je gun Annabi na ku ji. Ki gangaro rauda masallacin Annabi Muhammad, yana zuwa ya faɗi, ina Annabi? Aka ce gashi. Ɗaya daga cikin mutanen ka karɓi bashi, na ce man ya hana ni. Sai Annabi ce waye? Aka ce wani da sunansa ne kwanta. Sai Annabi ce a kira wannan sabo, a kira shi. Ina zuwa faɗi gaban Annabi, sai ce kai ka san wannan eh me yake mun kaza, je ka bashi.
Wannan hukuncin bai babba domin mai bai sallama manzon Allah ba. Ya fito sai ga Abubakar Siddiqu, sai ya ce Abubakar, yanzu yanzu nan annabi ya ce in biya kuɗi yanzu yanzu. Ya ce a tunda ka ji ya gaya maka zo ka biya mana. Ya ce gaskiya ni ba a kyauta ba. Sai ce a to wannan magana ta fi ƙarfi na. Abubakar sai ya tafi. Suka gangara da wani yana cewa a to ni da duk inda ka shiga sai na bi ka, dan ya ce ka ban yanzu yanzu. Sai ga Umar bin Khattab, Umar Faruq kenan, yana zuwa sai ce ya aka yi ne? Sai ce Umar kaji annabi ne ya ce in ba da abu yanzu yanzu, yanzu in na ce zan ba sai na takura ta ka je ka ba ma. Sai ce gaskiya Umar ni ba a yi min adalci ba. Sai Umar ce eh haka ne, ba ka da kuɗin da ya ce eh ko ina da shi a ce ma sai Umar ce gaskiya ne, zo mu je in ba ka wani abu. Idan na ba shi je ƙofar gidansa. To Umar ne dama su ba a taɓa annabi a zauna lafiya. Yana shiga kawai sai ya ɗauko takobi ya ce kai annabin ne bai ma adalci ba. Da ya ɗaga kawai sai sauke masa nan. Yana juya kuma burma mata ta a nan labbati ɗinsa ta shiga, ya girgiza ya cire man makogaro, ya jefar da shi a wajen. Can ko sahabbai suka ɗauka to za a biyan da za a yi. Umar ya kashe musulmi, kuma annafsu bin nafsi, in rai ta kashe rai a kashe ta. Yau za mu ga yadda za a yi shari'a. Dama dai irin mugulmatan nan aka tafi gaba ɗaya gun annabi, ai Umar ne ya kisa. Annabi ce subhanallah, Umar da kansa eh garin yaya? Wallahi mutumin nan ne da izo wajenka ya kawo ƙara, to wani ɗan gidan wani wanda ya hana shi kuɗin. Kawai Umar yana ɗauko takobi a gida sai rinka yaɓa mata sai da ya kashe shi. Sai manzo Allah ce gaskiya ne, rai baya bin rai. In dattijo ya kashe tsohon da aka yaba ya shi ma sai a kashe shi. Ya samu wata hanya bai kashe shi. An je annabi ya ce a je a to da Umar, sahabbai sun je Umar ka zo in ji annabi ce to. Sai na Umar iwanka isa kayan shahada ya fito. Shi ya yarda a kashe shi da a taɓa mutuncin manzon Allah. Ya zo da ni ina zuwa sai ga wannan aya, fala wa rabbika la yu'minuna. Sai ga Allah ya kawo wannan aya. Jibril ne ce Allah ya ce ai ku tsaya, fala ku tsaya. La yu'min, duk Allah ya ce ba su da imani. Kowa da yake nan Allah ya jam'in mutanen gaba ɗaya ya ce duk ba za ku imani ba. Hatta hakimuka fi ma shajara bainahum. Sai sun sa ka a cikin hukuncin duk abin da zai gudana tsakaninsu. Duk abin da kai ya yi daidai, wanda duk Musa ya zama kafiri ya yarda. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan in ka ce ayi kaza ba za su samu wani harajan ɗan kunci a cikin zuciyarsu ba. Wa yusallimu, su miƙa maka wuya akan hukuncinka taslima, miƙawa. Allah ce wannan sadda Umar ya kashe shi ai rubbe kafir ya zama. Umar kuma ya zama ɗan fadar ka kuma ɗan fadar Allah. Magana ba ta kare ba. To kullum in abu taɓa janibin manzon Allah, ba a so kai da baka sanya abin yake ba ka yi tsalle ka dira a tsakiyar wannan abu. Dan mutanen yanzu da a ce wahayi na sauka da kaga kafirai da yawa. Wallahi akan sha'anin annabi sai Allah ya tsitsine wasu. Aya ce ƙarar za ta rinka zuwa tana kama sunan mutane tana Allah ya ce wane ya ce da annabi kaza, Allah ya maka kaza. Su wa'annan ba tare da manzon Allah suke. Amma rashin jin nauyin annabi da rashin girman annabi Allah watsar da su. Kai zamani da annabi Qur'ani na sauka a gaban ka a ce akai dan wuta ne, akwai asara tafi wannan? Babu. To Allah ka samu dace. Wannan salatai suna da yawa. Akwai salatun Tunajjina, akwai salatun nariya, akwai salati muwahhidi na Sayyidi Ali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Sayyidi Ali ya zo fadar manzon Allah ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi kuma wa lam yulad mithluhu qattu. Tauhidin salatin manzon Allah na Sayyidi Ali.
Ga annaba zaune ce Allah kai tsira da aminci ga annabin da wata mace bata tsuguna ta haifi irin sa bayan mahaifiyarsa, kuma nan gaba ba za a samar da za ta tsuguna ta haifi irin wannan ba. Annabi ya murmushi, bai karɓi salatin ba? Ya karɓa. To shi salati siga ce, kai ma in ka iya larabcin ka zai tafi daidai. Yi wa annabi ka gaya mar abin da amma dai duk abin da za ka gaya mar, kar ka ce ɗan Allah ne ko ka ce ɗan uwan Allah ne. Ka faɗi wata magana wacce ta haɗa da shirka, kar ka faɗi wannan. Amma ka ɗauki wannan, duk wata daraja, duk wata mazaya an yadda ka gaya manzon Allah. In dai cikakkiyar kamala ce ga ya annabi, ba kai kuskure ba. Ai dama shi annabi ba ma sai kai karatu za ka faɗi shi ba. A ka san dai abin da ya dace a kalmar haƙƙinsa na manzon Allah ka faɗa. To shi isa waɗannan salatai bayan Allah ne suka yi. Da suka kuma salatin nan, salatin tunar jina Imamu na Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu sun hau kogi, ruwan yana daka, yana tsalle, yana sama, zai hantsilar da su. Ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biya min jami'il ahwal wal afati wa taqdina biya min al hajati wa tutahhirna biya min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa taballughuna biha qadar min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Wannan ba malamin duniya ne, ya gagari duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Sai ka ce wannan salatin da ya shi kenan bai salati ba, ya dangana abin da Annabi Muhammad. Kuma ya ce na san Allah kana ɗaga darajar mutum in ya riƙe manzon Allah, domin ba mai daraja a wajenka a fadarka kamar Annabi Muhammad. Da Allah mai laifin wannan salati? Imamu na Shafi'i ne, duniya kuma ta sallama masa. Har yau Imamu na Shafi'i a duniya iliminsa ina kaɗawa gabar da yamma, kudu a duk maka ma ba malami kamar Imamu na da shi ma suke da su gaba ɗaya. Inda wahayin yake sauka nan gaba ɗaya, to wallahi ba wanda suka sallama a duniya kamar Imamu na Shafi'i. Duk jami'ar da kaje sai ka tabda littafin sa na addinin musulunci. To shi wannan akwai salatin nariya, a taƙaice akwai salati sabiqi na Sidi Abdul Qadiri radiyallahu ta'ala anhu wannan yayi. To duk dai akwai salatai suna da yawa. Ga malam mai Dala'ilul Khairati wa Shawari'il Anwari, shi ma ya zo ya yi iya bajintar gwanintarsa. To haka wannan salatul fati da ake ta magana a kanta, salatin nan salati ne na annabi. Kuma abinda ake so musulmi yayi, in ba za ka yi ba kame harshenka, wanda ka yarda da shi je ka yi. Dama ba a ce dole ku sai ka yi ba. A ƙa'ida ta addini, addini an-nasiha, addini nasiha yake. In ba za ka yi wancan ba, yi wannan, amma kaka faɗo ta magana a kai, domin me? Abin ya ratso kan annabi. Kar ka je kana tunanin kai gyara za ka yi, kuma ka je ka yi ɓarna, ƙarshe ka yi ridda, ka fita daga cikin addinin musulunci. Ka ga rayuwa ba ta ma kyau ba. To kullum abin da ake so da musulmi irin ɗaukansa adalci. In ba zan abu ba sai in shiru da baki, ba zan kuma soke shi ba, domin in na soke shi ban da hujjar da zan soke shi, ban da hujja. Kuma shi wanda ya samu salatin nan da duk malaman nan, Abul Abbas Shek Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ai ba shi ya salatu, shi ma tun kan a haife shi ake salatul fati a doron duniya. Shi ma zuwa ya tadda ita. In kana tunanin ka ce ai shi ya ta, a'a, tarawa sai ga wannan salatin gwal ne a cikin salatai, baya ɗauke shi yi tarjuma, ya fassara shi, ya ma sharha, ya faɗi falalarsa da darajarsa, shi kenan abin da ya. Shehu Ibrahim tun kan haife shi ake salatul fati, tasowa ya shi ma ya gan shi, sai ya ga to wannan salatin salati ne, shi ma ya ɗan bare masa. Duk wayannan manyan waliyan ba su suka yi shi, kusan wannan ba su suka yi shi ba, ba su da hasada ne a nan ɗinsu. Da suka zo suka ga annabi aka yi wa, suka ga a to tun da annabi aka yi wa, ai su masoya annabi ba su ma su yi. Suka yi ma wanda ya salatul fati din ma sun yi salatul fati sun karanta shi inda suka yi ma shi ne ba.
Wajen karantawa da yaɗa shi kuma duk wanda yake ɗan shekara 40 ne a nan, shekara 40 baya, duk wanda aka ɗaura auren mahaifiyarsa da salatul fati aka ɗaura. Sai an ce in ma ba a yi shi ba sai a ga ɗaurin auren kamar bai ba. Sai an ce fatiha salatul fati, haka za ka ji an ce. Shi limamin naku haka zai faɗa. In suna aka yi ma da ita zai ma suna. To kaga batun ma ka zo ka ja da ita duk bai taso ba. Ja da ita kamar ja da manzon Allah ne. Isa na ce mutum shiru i kamata yi. Isa aka kawo shawarar an sani dama jaddadawa ne a maimaita ne. Na taɓa faɗa salatul fati ɗin nan Muhammadu Bukari radiyallahu ta'ala anhu malami ne, kuma malamin nan mai tafiya a hanya wacce ba karkatacciya ba. Shi ne ya yi hailala, ya yi hailala, ya yi hailala, sai da gefen harshensa ya ringa ciwo. Ya koma istighfari, istighfar, har ta kai in yana faɗa sai ka kamar ba daidai yake faɗarsa ba. Sannan ya koma salatin manzon Allah, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, sai ya je bakin teku sai ce Ubangiji, ina so ni ma kamar inda wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane yawa annabinka salati, ni ma Allah ka ban wani salati wanda zan wa annabin nan. Kuma Allah wanda za ka ban, Allah ka ban wanda in na yi shi ɗan uwa masu imani za su karɓa su ma su yi shi. Abin da ya faɗa kenan. A ƙarshe kullum idan ya je i zauna a daji ina tunanin ya in ya ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadu, sai ya tsaya iyana. Sai ya shiru, sai ya ji in ya gaba wani salatin bayan Allah zai shiga. Shi kuma so yake nasa fasinan shi a kansa yake so yayi. To kaga yana irin wannan ranar kawai ya je bakin kogin ya kwanta ina bacci. Shi Muhammadu Bukari kawai sai mafarki. Kuma annabi ya ce mana mafarki kaso 60 daga cikin 100 yankin annabta ne. Wannan hadisin abin da yasa nake faɗa in ce a littafi kaza, malam mai Buhari ya kawo shi a cikin Buhari, malam mai Muslim wato Muslim ya kawo shi a cikin Muslim, Turmuzi ya kawo a cikin Turmuzi, Nasa'i ya kawo a cikin Nasa'i, Abu Dawuda ya kawo cikin Abu Dawuda, Ibn Majah ya kawo cikin Ibn Majah. Wannan cewa mafarki yankin annabta ne kaso 60 daga cikin 100 haka yake har yanzu.
Ƙara kusanci.
Saboda haka mafarki wani abu ne wanda da in kai shi ma riƙe shi kake, sai ka je gun masaninsa i fassara ma. Wani mafarkin yana buɗewa ma hanyar arziki ne. Annabi Yusuf mafarki yayi sai da ya shekara 40 mafarkinsa ya fassaru, ɗan annabi Yaquba. Tun yana yaro ya mafarkin, amma sai ran da ya hau mulkin ya hau kan gadon, ga uwar ga uban ga ƴan uwar, ya ce baba ga fassarar mafarki na shekara 40 kenan. Kaga amma mafarkin nan na ɗaukaka ne yayi. Kuma ga sura nan guda cikin Alƙur'ani, suratul Yusufa. Allah duk a mafarki take tafiya sura gaba ɗayanta. Imamuna Ahmadu bin Hanbali na taɓa faɗa a cikin Ihya'us Sunnah wa Ikhmadul Bid'a, littafin Sheikh Usman bin Fodiyo, kowa nan ina da shi, in ba ka da shi 350 ne a kasuwa. To haka ne, ba tsada ne da shi ba, fitaccen littafi ne, an san shi. Sheikh Usmanu mutumin kirki ne, waliyin Allah ne. Shi ya littafin yake cewa Ahmadu bin Hanbali ya taho shi da abokansa, malam shi ne na huɗu a duniya a malaman duniya. In ka ce Imamuna Abu Hanifa, sai Imamuna Maliki, sai Imamuna Shafi'i, sai Imamuna Ahmadu bin Hanbali. Shi ne ma irfe duk wani mai bin sunna a yanzu ina bayan wa Ahmadu bin Hanbali. Da suka taho da abokai za a wanka suka tuɓe, sai ce kai, ai ni ba zan iya tuɓe ba. Suka ce a saboda me? Ice annabi ya ce la'ana Allahu nazira wal manzura, Allah ya tsino mai tsirara da wanda ya ga tsirara. Dan me kun tuɓe za ku wanka a kogi, kai tsirara, kai tsirara, ka nima in tsirara, ba zai ba. Ya kamata mu riki maganar manzon Allah. Ai za ka sha ƙaiƙayi. Sai kwanta Ita ce in dai wannan zan sha akan in riko da maganar annabi sha. Ya gangara ita tafiyarsa, ita jikin wata gona sai kwanta yana bacci. Sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam a mafarki, shi ya kawo cikin Ihya Sunna, shi sa nake faɗa. Me ya ce masa? Sai ce ya Imamu Ahmad bin Hanbali, kai ne shugaban ahli sunna daga yau har zuwa ran alkiyama. Sai ce waye kai? Ce Jibrilu ne. Sai ce na yadda Shehu Usman isa a cikin Ihya Sunna, in bai gaba da sa a mafarki aka ba shi wannan naɗin aka naɗa shi. Ai ba wahayi bayan manzon Allah, ko akwai? Babu. Amma kaga ya ce mafarki yayi. To shi ma wannan malamin mafarki yayi, ina kwance a bakin ƙorama, sai ya mafarki nan gabas wani irin haddari ya yi gammo, ya naɗe, ya naɗe. Sai ga tsakiyar baƙin haddarin akwai wani farin haddari mai kyau. Ta cikin wannan farin haddarin sai ga an cillo mar wata irin takarda, an soko ta da mashi, ta to tana ƙara war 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 mai kyau. Sai ta dira a gabansa. Shi wa? Shi Muhammadu Bukari. Da ta dira sai ya ɗauko ta, sai ya izare, sai ya duba haka, sai gansa Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa har zuwa ƙarshe. To malamai daga baya sai suka sa sayyidina ɗin a cikin ta, ayan bance ne, suka sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa. To sai da ya karanta har zuwa haƙa qadarihi wa miqdarihi al-azimi, ya ta karanta wa ya ta karanta takardar a mafarki, ya haddace ta, ya haddace baƙaƙen. Sai farka, yana farkawa sai to gida, ya ce to dama na ce Allah ya ban wani salati wanda zan yi wa manzon Allah. Sai ya ɗauka ko sai ya rubuta, dama marubuci ne, malami ne, ya rubuta salatul fati. An taru a makaranta gaban malaminsa, ina zuwa ce akar makallahu, ice na'am, jiya an mun wahayi na salatul fati. Sai ce to wahayi kace? Ice eh, ai ba wahayi bayan manzo Allah. Sai ce gaskiya ne, to ni a mafarki aka saukar min da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce gaskiya ne, mafarki kuma gaskiya ne. Wannan yaƙin Uhudun da za mu za ka ji Annabi Muhammadu mafarki yayi ai da ya mafarkin a yaƙin Uhudu shekara ta 3 da hijira aka yi yaƙin Uhudu. Amma da in mafarki ya farka, sahabbai suna ta ɗauki, sai ce kai, na yi mafarki daren jiya, kar mu fita yaƙin nan, yaƙin Uhudu ɗin nan, mu hau kan duwatsu da bishiyoyi da kan soraye, mu riƙe kibiya da duwatsu, duk wanda ya zo mu jefe shi. Mutanen Madina da muhajirin ka ce ya Rasulullahi, wallahi dama muna burin Badar ya tsere mana ba ba, kuma wa'annan mutanen za su ce matsorata ne, mun koma ɗaki mun zauna. Ya Rasulullahi, kawai a fitan za a fita. Annabi bai musu magana ba, sai suka ga ya ɗan ɓata rai, sai ya faɗa gida. Da ya faɗa gida sai ya je cire kayansa, ya ɗaukar jalle ya sa, ya ɗau ta bunjumarsa wacce in ka ga ya sa ta to dama yaƙi za a fita. Ya ɗauki bunjuman nan ya sa, ya ɗau kayan bakansa ya ɗora, ya ɗau takobinsa ya rataya, ya karo ne ya ɗaura. Daga cikin gidan sai ya ce a kawo doki. Ya fito da dokin yana zariya, sabai hankalin su ta suka ce a a a a, wallahi bai kamata mu saba maka ba. Sai ce ai dama la yanbaghi lin nabiyyin, baya kamata ga annabi idza labisa lamatahu an yada'aha, in ya daura kayan yaƙin sai aje hatta har sai Allah ya hukunci tsakaninsa da tsakanin mukiyarsa. Wallahi ni annabi ne ba ƙarya. Sai ya je can, sai ya koma can, ya je nan yana ta zarya yana cewa kowa ya gama tanadinsa, ya kai ya kawo, har hankalinsu ma ya tashi. Dan me ice a zauna suka ce sai an fita, kuma ya ce wallahi sai an yi yaƙin tun da ya sa wa'annan kayan, sai Allah ya hukunci tsakaninsa da tsakanin kafiransa.
Wa alaikum salam. Bala.
Kaga mafarki yayi. In ka ɗauki yaƙin Uhud dama kana ɗauka za ga farko abin da zai baka a yaƙin mafarkin manzon Allah.
Alhamdulillah. Lafiya lau Bala. Ya godiya.
Kuma abin duk da annabi ya faɗa a mafarkin sai da ya tabbata.
Baka shiga gida ba kenan.
Wanda Mun zo yaƙin za ka ji yadda aka fafata a yaƙin Uhud. To ai haka ne da. To wannan ta sa shi mafarki wani abu ne daban. Malaman nan suka ce masa ba wahayi bayan Alƙur'ani ya gama sauka. Ya ce gaskiya ne, to wahayin Salatul Fati aka yi. Sai suka ce to mafarki kai ke da ice ne, suka ce mafarki kuma gaskiya ne. Mu ganta sai a karɓa. Aka karanta ta gaba ɗaya, sai suka ga iliminsa bai isa i wannan rubutun ba. Baƙaƙen da ijera a cikin Salatul Fati, iliminsa ba zai taɓa ba shi wannan abun ba.
Kana ina?
Sai aka ce to yanzu a naɗe ta.
Kana daidai na?
Ba yau za a duba ta ba, sai an tara shehunan zamanin.
Kana ina, kana ina?
Aka tara shehu bayan shehu guda 81, wanda wannan ya amsa sunansa malam ne. Sai da aka yi taro a masallaci, sai aka tura ya zo ya zo. Salatul Fati nan da ka faɗa ya ci za ka ɗauko ice ne ana tare da ita dama. Sai ya dabara iko kota a gida ya ɓoye, ya kota ya sakale a wani guda huɗu ne ko ba, sai ya zo da ta biyar. Ya ce ga ta. Wannan malami karɓa karanta ce lalle Muhammadu Bakar ka yi aiki ko ce wallahi ban ita aka yi a mafarki. Sai ce gaskiya ne. To a nan waɗannan malaman guda 81 kowa sai da ifarsa kowa ƙarshe ma aka ce wallahu a'lam. Ta ki fasar to domin da shi ya ce sai ce kaza nake nufi, to ba shi ba. Shi sa duk malamai in sun zo sun ɗauke ta Salatul Fati sai su ga wani sirri a cikin su, kuma da sun riƙe sai Allah ya ɗaga su, ba su suka yi ta ba. To shi ne yanzu a taƙaice za a fassara abin da malaman can suka fassara wani ba'azi daga cikinsa. Allah ka samu dace. Shi sa ita Salatul Fati salati ne na manzo Allah, kuma salatin da bai shirka da Allah da Annabi a cikin salatin ba, yana nuna Allah ne yake abin kawai. Kuma salatin duk da ka ɗauka in ka fara za ka ga Allah ne yake salatin ba. In dai za ka ce Allahumma salli, an gama da kai, ko ma baya roƙa kake Allah ne, dan Allah shi ne kusan me salatin. To a cikin Salatul Fati sai aka fito da wasu gwalagwalai guda uku a cikin su, wanda yanzu za mu taɓa wasu daga ciki. Yace wani daga cikin malaman a karanto Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammad. Sai aka ce da shi kusuwa, sai ce mu mutane. Sai aka ce to mutane kawai ake shugabanta ko kuwa? An gane ai. Sai ce ai jam'i ne, wannan nunin din tana nuna duk abin da ba Allah ba ne Annabi Muhammad shugaban sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta gane ba, ya musu jam'i iyalin duk abin da ba Allah ba ne ko menene shi, to manzo Allah shi ne saman sa.
Gaske.
Isa Malam Yusuf Nabahani da ya fito da littafinsa a cikin Mawahibul Ladunniya, sai ware mutum takwas wanda ba kamar su a gun Allah gun daraja. Da farko sai ce aina Ibrahimu Halilur Rahman, ina Annabi Ibrahim yake, ina Annabi Musa yake, ina Annabi Nuhu yake, ina Annabi Isa yake. A mutane aka faɗi wannan an rufe abun Allah, babu kamar su gaba ɗaya. Sai ce a je musu gu ɗaya, mu koma kan mala'iku. Sai ce a mala'iku ina Jibrilu yake, ina Mika'il yake, ina Israfilu yake, ina Azra'ilu yake. Wa'annan hudun a mala'iku an rufe ba sama da su. Duk girman mala'ika bai kai wa'annan guda hudun ba. Sai ce to wa'annan su ne ƙarshen girma. Sai ce in ka tattara darajar wa'annan guda takwas, in ka ɗauko Annabi Muhammad, to ba ka ɗauke shi dukansa ba, ciro hannunsa guda ɗaya ka ajiye shi, hannunsa iya hannun Annabi kawai. Ice in ka ajiye wannan hannun ka tattara wannan guda takwas, ice wala inda hannun ya ninka sa a daraja hanyar kuma ba za su ba. Sai ce kai ku tsaya, abin da yake saman Annabi Muhammad Allah ne kawai. In ka cire Allah magana ta ƙare. In dai kai baka Makhluki ne ba kaliki ba ne. In dai makhluki ne kai halittar ka aka yi, to annabi Muhammad shugaban ka ne.
Gaskiya.
Mutane suke sha an ce annabi shugaba ne kaza kaza, to yanzu Allah ya kama wayewa. Ciyama me take nufi? Eh? To kuma za ka fito ka ce shugaban ƙaramar hukuma kaza. Kuma in yi zo yanzu ba za ka iya ce in sunansa Ali ka ce a Ali ka zo? Sai ga abun ba shi ba ka ba shi matsayinsa ba. To kuma wannan matsayin Allah ne ba shi ko ba Allah ne ba shi ba? Ba ka isa kuma ka cire ba, kuma ko Allah ne sai ka gaya ma wannan shugabanci. To yaya shi annabi Muhammad? Dan an ce sayyidina a ce dan me za a ce sayyidina? To kaga wannan kuskure. Khatimin nabiyina wa imamul mursalina.
Gaske sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya faɗi wannan ba Allah ba ne? Ice kai ka cika annabawa daidai, kai ne kuma shugaban annaba, ba ma farar hula ba, annaba manzanni Allah ya faɗa, ba kai farar hula ba sal.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ne, su wa'ancan masu matsayi ne ba, kamar Annabi Ibrahim misali, a zamaninsa duk wanda ya shiga aljanna ta hanyar Annabi Ibrahim ya shiga.
An ce salatul fati ba ta
In ya shiga wuta ta hanyar sa ya shiga, domin mai a hannunsa za a karɓi saƙon Allah. Sai abin da ya ce ma Allah ya ce don shi ne annabi. To sai kuma ka ɗauko shugaban annabawan gaba ɗaya. To da Allah mai illa a cikin sayyidina ɗin nan? Ba wata illa, in kenan dai magana da ake. Sayyidina an ce masa sayyidina, ai ba a ce masa sayyidina ba. To ai kai ko a hankali a ce ba ilimi, sai aka ce wannan ba kamar sa a mutane a duniya gaba ɗaya. Ai idan ya zo kai ka san ba za ka kama sunansa kai tsaye ka ce ma wane ba. Ka san Allah ne ya bashi wannan darajar. To sai ika wannan kalma ya faɗi wannan kalma. Ice yana nufin wannan nunin tana nufin cewar ya haɗe duk duniya gaba ɗaya, duk abin da ba Allah ba ne ina cikin ƙarƙashin biyayyar manzon Allah. Ice alfatihi, annabi shine mai mubuɗi ko mai buɗe lima ugulika ga abin da aka kulle. Suka ce to tsaya a karmakallahu, menene mukullin, menene abun buɗewar?
Na'am. Mu je hanya.
Ka ji bayan da salatul fati take, shi sa ta gigita wasu mutane. Kawai tafiya ta yi ne akan manzon Allah.
Allah ya kare ka.
Shikenan ba wani bayan wannan. Sai ce yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe kansa da kansa cikin hijabi sadda bai halicci halitta ba, ina matsayinsa na Allahu. Ya sa hijabai duk ya rufe, ya ce ba wanda zai san shi, ba wanda zai gan shi, kuma baya buƙata a bauta mar, a haka zai zauna kawai.
Na'am.
Don duk halittu babu gaba ɗaya, in an ce babu komai ba shi sai Allahu shi kaɗai. Allah sai iso iga dama a mulkinsa ya tona kansa da kansa ta ina, sai ya ƙago annabi Muhammad, sai ya buɗe sanin Allah
Na'am.
daga Allahu shi kaɗai, farkon bawansa shi ne manzon Allah. Ba za a ce man ba shi ne na biyu ba a halitta, a dan shi Allah ba halitta ba ne, shi ko manzon Allah halittarsa aka yi.
Mu je zuwa.
Saboda haka wannan ta sa shi wannan malami da yake ba da bayani ya ce to shi yana ganin buɗe ma'arifar sanin Allah shine manzon Allah, shine alfatihin nan limame ugule ga abin da Allah ya rufe, Allah ya rufe kansa, to ya buɗe da manzon Allah. Shehu ne yake wannan fasara, sai Shehu ta baki ce wallahi kai ƙoƙari, amma ni ba haka na hango alfatihi ba.
Akramakallah.
Sai ya zauna gu ɗaya, shi an gama da maganarsa. Sai ce ni kuma ina ganin alfatihi ɗin nan, alfatihi ɗin nan lima ugulika ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe kansa da kansa a tsakaninsa da tsakanin annabi Muhammad. Annabi tun yana sirrin hasken ya ga Allah da kansa.
Na'am.
Ice wannan ganin na hasken zati da hasken sirrin shi manzon Allah shi ne alfati.
Na'am.
Sai wani ce karmakalla ka yi ƙoƙari, Ma sirrin zatin Allah za a gan shi ce ƙwarai a cikin aljanna duk wanda ya imani da la ilaha illallah, Allah kuma ya baka aljanna, kana shiga aljanna Allah zai kawo ma ziyara, kuma za ka ga Allah, amma da baka gan shi ba.
Muhammadu Rasulullah.
Iya waɗanda Allah ya ba su aljanna, Allah zai ce da mala'iku ku shela. Ubangijin da ya ɓoye kansa da kansa, ice a haka yake so a bauta masa kawai. Kuma duk wanda ya shirka da shi ɗan wuta ne a gunsa.
Gaskiya.
Ana so ba a so a durƙusa ajiye abubuwa bakwai a gaban Allah. Ka ajiye goshinka, ka ajiye hannayenka guda biyu, kaga uku kenan. Ka ajiye gwiwoyinka biyar kenan, ƙafafuwanka can ka kafa su bakwai kenan. Allah ce duk girmanka duk darajar sai kama wannan, kuma ba tare da ka gan shi ba. Kuma ka kyautata ma ibadar, sai ka yi mai tsarki, sannan ka zo ka yi alwala, sannan ka zo ka sanya sanda take, sannan ka zo gabansa kai wannan da sanyi ne, kana so ne ba ka so ne, kuma sai ka yi, kuma ya sa ma sharadi duk kai don me? Don ka yarda da shi a ran ka yarda da Allah. Ya ce amma na ce ba za a gani ba sai wannan rana. Ku yi shaidan ni Allahu yau zan fito bayina su ga ubangijin da suka bauta ba tare sun gan shi ba. To a nan Allah yake bayyana. Idan Allah ya fito aka gan shi sai a shekara 40 a shekara sai ka gama ganin Allah ba aljanna daɗi gaba ɗaya. Kaga magana ta ƙare. Sai ka kana farka sai ga ina ma Allah ya ba aljanna ya rinka fitowa da ya ka gan shi ka so mai tafi din. To kaga wannan ai ba ƙaramar rahama ba ce. Ice to shi wannan ya ɗauka alfatihi ɗin. Wani ce aka yi makalla ka yi ƙoƙari, ni kuma abin da na hango a alfatihi ɗin nan. Ice wanda Allah da iya halicci manzala sai ya ce to za a yi min ibada, amma kan kowa ibada buɗe hanyar ibada ta. Sai da annabi ya shekara 70,000 yana sujada gaban Allah tun ba halitta halitta. Yaya shekara dubu ko duniya wata shekara 10,000 ba daga jirar Adam zuwa yanzu na sha faɗa.
Na'am.
Na ce tun daga jirar Adam zuwa yau ba a shekara 7,000 ba. In ka ɗauki annabuwa na zuwa wani shekara kaza, annabuwa na ka buga shekara kaza, har yanzu wallahi jirar Adam zuwa yau ba shekara 7,000 ba. Amma sai kamar shekara miliyoyi aka yi. Wuyarta ka ɗau tarihi ka karanta wannan annabi zuwa wannan shekara kaza, wannan in ka lissafa ka buge kai da irabinsu sai ga shekara kaza ne da kaɗan kawai. To shekara 70,000 yayi a gaban Allah ina tsuguna kan kowa isan Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
To kai a haka nan Allah ya ce ba ka masa abunsa. To ya ce ni wannan ibadar da i buɗe ibada a fadar Allah shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to ni ina ganin shine alfatihi ɗin nan lima ugulaka, mai buɗe abin da Allah ya kulle shine manzo Allah. Wani ce aka yi makalla kai ƙoƙari, ni ba haka na gano a cikin ta ba. Sai ce to me ka gano? Yace ni abin da na gano, Allah subhanahu wata'ala da ya halicci annabawa da mursalai gaba ɗaya, ya tara su a cikin arwawa a sama, sai ya ce ayyama alastu rabbikum, annaba shin ba ni ne Ubangijinku ba ne? Suke shiru. Wanda ya buɗe fara magana da Allah annabi Muhammad. Me ya ce? Bala anta rabbuna, haka ne man kai ne Ubangijinmu. Allah ne ya tambaye su, shin wai ba ni ne Ubangijinku ba ne? Annabawan suka yi shiru da manzanni a cikin arwahu tun ba duniya. Annabi da ya haka sai ce bala anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu.
Gaskiya.
I zama shi ne wanda ya ɗago ikalli zatin Allah ya fara ba shi amsa.
Na'am.
Amma ga annaban dubbai amma ba su iya magana gaban Allah ba. Yace ina ganin wannan kalmar da ya gaya Allah, girman Allah ka kalle shi ka ba shi amsa, ka san abun ba ƙarami ba ne. Amma annabi haka ya ɗago a tsakiyar annabawan ikalla Allah ya ba shi amsa. A nan Allah yake cewa to na sanya ka shugabansu su annabawan, shine wa imamul mursali, kai ne shugaban manzanni na gaba ɗaya. Allah tun annan ya naɗa shi ya zama shi ne jagoran annabawan gabaki ɗayansu. Ya ce to ni abin da na fahimta sai wani ce aka yi magana kai ƙoƙari ba haka na gano alfatihi ɗin nan ba.
Yace ni ina ganin alfati ɗin nan lima ugulika, mai mabudi ga abin da Allah ya kulle. Yace wallahi ni abin da na hararo, sai na hararo wato Allah subhanahu wata'ala zai buɗe halitta, amma duk halittar da zai yi ta tsatsan jikin Annabi Muhammad zai yi ta. Sannan zai buɗe duk kasantattu, zai samar da su ta jikin manzon Allah ne. Yace wannan shine alfati. Suka ce gaskiya ne a karama kallahu, wallahi kai ƙoƙari da ka gano haka. Ice ni kuma ba haka na gano ba ɗaya malamin. Ice to kai mai ka gano? Ice ni alfati ɗin nan mai buɗewa ko mai mabuɗi ne ma ugulika ga abin da Allah ka rufe. Ice ni ina ganin Allah subhanahu wata'ala da ya halitta halitta gaba ɗaya, da ya kago Annabi Adam, da Annabi Adam ya wani abu don ya nuna ƙadarin annabi, kuma in nuna cewar in ka ce da Allah dan annabi kaza, Allah zai abin.
Gaskiya.
Annabi Adam da aka sauko da shi ya haka a kafar gadon alai, sai ga an sa Annabi Muhammad. Sai ce ya rabbi bi haƙƙin Muhammadu Rasulullahi. Sai Allah ya ce Jibril tsaya. Adam ice na'am. Ya aka yi kasan shi gashi ban halicci surarsa ba ta fito? Sai ce Allah na ga da ka halicce ni, kafar gadon al'arshin ka wannan sunan, ƙirjin alkursiyun ka wannan sunan, ƙirjin Sidratul Muntaha wannan sunan. Sai na ga mai wannan sunan kuma yanzu da na taho sai na ga ka tara sunanka ka haɗe shi da nasa. Sai na ga mai wannan sunan da ka ɗau kanka ka haɗa da shi, wallahi ka fi son sa a halitta.
Na'am.
Sai Allah ya ce ya Adam, na rantse da zati na da mai wannan suna, a halitta ta sama da ƙasa kaf ban yi wanda nake ƙauna kamar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Adam, ai ba dan shi ba, kai Adam kai kanka da ban halicce ka ba.
Haka magana take.
Ba dan shi ba al'arshin na da ban kage ta ba, da ban yi alkursiyu ba.
Allah ƙara kusanci.
Ba dan mai wannan sunan ba sammai gaba ɗaya ba da ban yi su ba. Sidratul Muntaha, aljanna, wuta duk da ban yi su ba. Adam, na rantse da zati na da sirrin mai wannan suna, da halittuna gaba ɗaya wanda zan fitar daga tsakanka, duk duniya a ce kowa ya saba mu, sama ta saba mun gaba ɗaya mala'iku. Sai ka shige gaba ka zo ka kama kafa da mai wannan shi da nawa, ka ce dan haƙƙinsa a gona, ni da na san waye shi kuma ni na san me haƙƙinsa a gona.
Na'am.
Ka ce in gafarta, na rantse da zati na Adam da na gafarta a saman da duniya ga baki ɗaya saboda kadarinsa a wajena.
Allah.
Wallahi ni nemi kulla ka buɗe ya ce ba haka na gano ba, ni abin da na gano, Allah subhanahu wata'ala bai taɓa buɗe shaida ibada shaida akan kowa ba. Aka tarar da Annabi Adam.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.